KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلي هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان.
المرسلين نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan yammaci na ranar Laraba, 15 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya dace da 4 ga watan uku, miladiya 2026. Allah ta'ala cikin ikonsa da buwayarsa ya sake nuna mana wannan yammaci wanda aka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikinsa a wannan masallacin mai albarka na Masjidu Jami'is Sunna wanda yake cikin wannan garin na Bunza. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya alkhairi da albarka cikin abin da za mu faɗa, kuma Ubangiji ta'ala ya mana muwafaƙa mu faɗi abin da yake daidai, ya kame harsunanmu daga faɗar abin da yake na kuskure ne, kuma ya saita zukatanmu ga tunanin abin da yake shine daidai kuma abu ne na ci gaba a cikin al'umma baki ɗaya. Allah shi samu dace. Jiya karatunmu ya tsaya a aya ta 266 a cikin Suratul Baqara, inda Ubangiji ta'ala ya kwatanta mai ciyar da dukiyarsa saboda Allah, ba gori ba cutarwa cikin ciyarwarsa, babu riya cikin ciyarwarsa. Allah ya ce to haka yake kamar lambu ne ko wata gona ce wadda take saman wani tudu, tudun kuma ba faƙo ba ne, lafiyayyen wuri ne wanda duk lokacin da aka yi ruwan sama masu yawa, to wannan gonar za ta ba da amfanin gonanta har ninki biyu. In ma ba a yi ruwa masu yawa ba, wurin yana da danshi, za ta ba da amfanin gonanta, amma bai kai in an yi ruwa masu yawa ba za ta ba da amfanin gonanta normal amfanin gona irin na sauran lambuna ko na sauran gonaki. Allah ta'ala ya ce to haka misali yake na mai ciyar da dukiyarsa saboda Allah, gwargwaron ikilasinsa, gwargwaron yinsa don Allah, gwargwaron yadda Allah ta'ala zai ninninka masa ladarsa. Allah ka datar da mu. Aya ta gaba kuma, aya ta 267 da za mu tashi a kai, jigon abin da take karantarwa shine wujubun nafaqati min alhalal at-tayyib, wajabcin in za a ciyar da dukiya, a ciyar daga dukiya ta halal, kuma a ciyar da abin da yake mai kyau, ba mummuna ba. Sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا.
Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu, ku ciyar da dukiyarku. Amma daga me za ku ciyar? Sai Allah ta'ala ya ce, min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗa tsarkakan abubuwan da kuka tsirfata, watan daga sana'o'inku na halal, daga tsirfanku na halal. Allah ya ce ku ciyar daga gare shi, min tayyibati ma kasabtum, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓar sadaka sai ga abin da yake mai tsarki. Don haka in za ku ciyar, ku ciyar min tayyibati ma kasabtum, daga halal ɗin tsirfakku, halal ɗin kasuwancinku, halal ɗin aikinku, halal ɗin abubuwan da kuka je kuka tsirfato, kuka aikata, ko kuka samu riba na kasuwanci. Na farko kenan. Abu na biyu da za ku ciyar, wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Allah ya ce ku ciyar daga abin da muka fiddan muku na ƙasa, wato amfanin gona. Shi ma Allah ta'ala ya ce ku ciyar daga gare shi. Wala tayammamul khabitha minhu, da shi amfanin gonan da dukiya, Allah ya ce kar ku nufi, shine at-tayammum, ay la taqsudul khabitha minhu, kar ku nufi mummuna daga gare shi, wanda ba kwa so, wanda bai da dogon amfani, tunfiquna, a ce shine za ku ciyar. Sadaka za ka yi da abinci, abincin da ya ruɓe, ba ka iya ci, ba ka iya ciyar da 'ya'yanka shi, wani ya zo ya yi nemi sadakar abinci, ka ɗauka ka bashi, kuma alhali ga mai kyau wanda za ka ci, wanda 'ya'yanka za su ci, wanda matanka za su ci. Kuɗi za ka bayar, wannan sai a binciki masallatai, sadakar da ake bayarwa in an zo an ware an ware, sai ka ga wasu masu tireda ma ba sa iya karɓar kuɗin. Don haka shi ne mutum sai diba shi dai bai da salatar ɗin da zai liƙe wannan kuɗin. Don haka da yadda shi bari shi ɗauka shi ba da shi sadaka, kuma alhali akwai masu kyau cikin aljihunsa. Allah ta'ala ya ce wala tayammamul khabitha minhu, kar ku nufi mummuna daga dukiyoyinku ko mummuna daga amfanin gonanku, sai ka dibi buke, ka zaɓe masu kyau wanda za ka ci, ka fitar da wanda yake mummuna, ka ce shi ne za ka ba Allah. Allah ta'ala ya ce walastum bi akhidhihi, wanda in ku za a ba, ba za ku karɓa ba. Da wani zai ɗauko wannan ya baka sadaka, ba za ka karɓa ba. Wani abun da zai yi sadakan shi na sutura, hatta sabon shi ba zai iya sa shi ba, kuma shi ɗin ne irinsa ne zai ba mutane, wanda in an ba shi ko dai ya karɓa istihya'an bisa jin kunya, bai ce ma bai so ba, amma shi ba zai iya sa shi ba, ya dai karɓa ne. To kar ya kasance kullum sadakar ka a ce cikin irin waɗannan abubuwan da kai baka so a baka irinsa, a ce shine zaka basuwa don Allah. A yi magana ce sadaka ba ta da kaɗan. To kuma ba a son ka bayar da mummuna, ana son ka bayar da kyakkyawa don ka samu sakamako kyakkyawa. Allah ya ce walastum bi akhidhihi, wanda in ku za a ba, ba za ku karɓa ba, illa an tughmidu fi, sai dai kun ɗan runtsa ido, wato haka nan haka nan, ƙila saboda jin kunya kar ya ce ya baka sadaka ko kyauta ka mayar, ƙila shi ɗai zai sa ka karɓa. Allah ta'ala ya ce wa alamu anna Allah ganiyun hamid. Abinda fa zaka ba Allah, Allah ba buƙatar sa yake yi ba, kai ke da buƙatar abin da yake gurinsa. Don haka ku sani Allah mawadaci ne, ko ba ku bayar ba shi ya wadatu. Hamidun kuma Allah godadde ne, kuma abun godewa, kuma shi mai godiya ne inda aka ba da abin da yake na alkhairi, abin da yake mai kyau. Wannan ayar Mai albarka, kun ga Ubangiji Ta'ala ya fara cewa, ya ku waɗanda suka yi imani, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga tsarkakan abubuwan da kuka tsirfata. Ay la takhruj zakataka aw sadaqataka min malin fihi haramun aw shubha. Karka yadda ka fitar da zakkarka ko sadakarka daga dukiyar da akwai dukiya ta haram ko kuma akwai shubuha a ciki. Tsintsanta haramun ne ko kuma akwai shubuhohi, abubuwan da sun yi kama da halal sun yi kama da haram ciki. Kar sadakarka ko zakkarka a ce daga ciki zaka fitar. Bal akhrijha min atyabil kasbi wa halali, sai dai ka fitar da zakkarka ko sadakar da zaka bayar daga mafi tsarkin tsirfarka kuma halalinsa wanda yake alkhalis, tataccen halal. Wa anfiqu min az-zuru'i was-thimar, kuma ku ciyar da daga shukoki, abin da kuka shuka, gero, dawa, masara, shinkafa, was-thimar, da 'ya'yan itace irin inabi, irin dabino. Wa kullu ma akhrajahu Allahu min al-ard, duk abin da Allah ya fitar daga ƙasa, to ku fitar da zakka daga gare shi. Fa kama manna alaikum bi tahsili, yadda Allah ya muku baiwa da saduwa da wannan abincin, to fanfiqu minhu, ku ciyar da gare shi, shukran lillahi, don godiya ga Allah. Sannan wa ada'an li ba'd huquqil fuqara, kuma ku bayar ga sashen haƙoƙin talakawa, wa tatahiran li amwalikum, kuma zakkar ta zamo don tsarkakewa ga zunubanku, ay don tsarkakewa ga dukiyoyinku. Abinda ake fitarwa ko ababen da ake fitar da zakka ta wajibi a kansa ga abubuwa na amfanin gona, Imamu Malik da Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihima suka ce kullu ma yuqtatu wa yuddakar, duk abin da ake iya ajewa kuma ake riƙonsa matsayar abinci, to ana fitar da zakka daga gare shi. Duk abin da za a iya aje shi, kun ga gero ana iya aje shi, sa'annan kuma ana iya riƙonsa matsayar cimaka a rayuwa, to ana fitar da zakka daga gare shi. Kun ga dawa haka, masara haka. Alaikum salam, barkanku da zuwa. Na'am, masha Allah, sannunku da zuwa. Don haka dukkanin waɗannan nau'uka na abinci wanda ake iya ci kuma ake iya aje shi, ana fiddan masa da zakka. Amma shi Imamu Abu Hanifa abin da ya ce, duk abin da ƙasa take fitarwa, in dai mutum ya shuka shi, to babu rarrabewa, ana fiddan masa da zakka, musamman ya wannan abin ya kasance kuma abinci ne. Abinci ne ana cin sa matsayar abinci, sa'an nan kuma shuka shi aka yi. Don haka shi ya ɗauki hadda abubuwan da suka shafi mabunƙara ƙasa, irin a ce doya, ku da ku, dankali da sauransu, duk shi shina ganin ana iya fidda musu da zakka. Amma malamai suka ce mazhaba mafifici ita ce mazhaba na Imam Malik, da ya aza wannan ka'idar na cewa duk abin da ake ci ake ajewa, ana riƙonsa matsayar abinci maka kuma ana iya ajiye shi ya daɗe, to wannan ana fidda masa da zakka. Inda Imam Ahmad shi kuma ya ce abin da yake iya bushewa kuma ana iya ajewa. To wannan dai mazhabi na Imam Malik da Imam Shafi'i, malamai suka ce shine mafifici. Don haka ta waɗannan abubuwan, gero, dawa, masara, alkama, shinkafa, duka suna daga cikin abin da ake fiddan da zakka. Me za a fitar? Idan ruwan damana ya shayar da wannan abun amfanin gona aka same shi, ko kuma gurin akwai wani danshi wanda babu buƙatar sai ka yi ban ruwa tun sa shinkafar ko amfanin gonan da ka sa har ka cire ba ka yi ban ruwa ba, to in ka tashi fidda zakkarsa, in ya kai sa'i 300, shine ausuki 5, Kowane wuski sa'i 60 irin sa'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ya kai sa'i 300, to za ka fitar da 1 bisa gomansa a matsayar zakka. Da haka mu sani, wai abin da ake fitarwa dame 30 za a fitar da dame 3, ba wai shi ɗin ne a shari'a ba, kwatantawa ne aka yi. Don haka shina iya shi kai, kuma shina iya kila abin da bai kai 30 ɗin ba kuma zakka ta cimma. Don haka ya danganci ga girman ila damman da ka yi. Abun lura sa'i 300, kuma ba irin wannan sa'in namu ba, irin sa'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda a sa'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mudun nabi guda huɗu, ɗan ƙaramin nan, wanda shi kuma abin da an mudun nabi in babu shi, ta yadda matsakaicin mutum zai tara hannunsa a cika masa su da abinci ko gero ko dawa ko mi, shine matsayar mudun nabi ɗaya. To inda aka samu mudun nabi huɗu shine sa'i ɗaya. To sa'i sa'i har zuwa sa'i 300 bakin nan nisabi yake, sai a fitar da 1 bisa gomansa. To shine wasu sai ake kwatantawa nan a al'adance, sai a ce kowane dame ila zai iya yin sa'i 10 da irin sa'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga abin da ya fi da a ce wani zai gwada ya sa a sussuke ko dame ɗaya nashi, sai ka auna da irin wannan sa'in. In baka da shi ka nemi mudun nabin, sai ka auna, in ka ga ya kai 40, ya kai 40, to kenan wannan dame ya kai sa'i 10 na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan dame 30 sun kai nisabi, sai ka fitar da 1 bisa goma, shine dame 3 kenan. Shinkafa kuma nan an al'adantu wasu ce buhu 10, shi ma ba shi ɗin ne yake shari'a ba, ba buhu 10 ɗin ba ne, shi ma dai sa'i 300. Buhu wanda kake amfani da shi sa'i nawa shi ke ɗauka? Wani malami ya ce ya bincika buhu 7 da rabi zakka ta cin musu, sun kai sa'i 300, buhu 7 da rabi. Da haka wanda ya yi irin wannan, ko ya yi buhu 8 ko buhu 9 ko 10, duka kenan akwai zakka a kansa. Kar ya jira cewa sai ya kai buhu 10, sai ya fitar da 1 bisa goma na wannan abun, in ruwan damana ne ya shayar da shi ko baka wahala wurin ban ruwa ba. Amma in noman rani ne, to Allah masanin abin da ya faru can da abin da zai faru nan gaba. Can kun ga sai dai su yi wahalar ɗiban ruwa suna ban ruwa da shi. To nan kuma ƙari akwai sayan mai, ka sayi injin, kullum ka sayi man da za ka je ka sa ka tayar, ga wahala. Wani haka yake yawan kayan injimi, saboda su kuma fataken dare da suka yi yawa can, babu halin a bar inji can, yayo kayansa bai ko da wanda yayo kayansa bisa kai, ya dawo kuma gobe ya sake ɗauka kuma ya je. To in lokacin zakka yi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ya sauƙaƙa ma, tun da ka wahala da yawa, sai ka fitar da 1 bisa 20. In ya kai nisabi sa'i 300, sai ka fitar da 1 bisa 20. Kar lissafi ya rikice ma, an ce wancan 1 bisa goma, wannan 1 bisa 20, ka ce ai mai 1 bisa 20 to ya fi bayarwa da yawa. A'a, 1 bisa 20 ai shine rabin 1 bisa goma. Da haka in wancan zai fitar da buhu guda, to kai rabin buhu za ka fitar. Allah ta'ala ya sauƙaƙa ga wannan. To shine Allah ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard, ku fitar da zakka ga abin da muka fitar muku na ƙasa. Bayani ya gabata cikin abubuwan da ƙasa take fitarwa me ake fitar ma da zakka. Kun ga kenan masu tonka kenan babu zakka a malikiya, ma dai na ba su shawarar su rinka ba da sadaka da yawa. Kuma yiwa mutum ya sayar da kayan miliyan 10, tonka miliyan 10, miliyan 20, kuma da an ce babu zakka ciki, kuma ya ce shi ko babu sadaka ciki. Kun ga kankana a wannan mazhaba da aka ce ita ce mafificiya ta Imam Malik da Imam Shafi a wurin abubuwan da ake fitar da zakka, ita ma ba ta da zakka. Kun ga wani sai ya fitar da kankana ta miliyan 20, In ba kuɗin nan ya ajiye su ba har suka shekara, to nan kan zai fiddan ma waɗannan kuɗin zakka. Amma kun ga a wurin Malam Imamu Abu Hanifa duk waɗannan abubuwan suna da zakka. Amma wurin Imamu Malik da Imamu Shafi'i kuma, abin da shine fi dacewa da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cewa waɗannan alkudrawat da albuqul, mabunƙara ƙasa, da kuma waɗannan abubuwan da suka shafi vegetables da abubuwan da suka shafi ire-irensu, su tumatir, tanka, tarugu, tattasai da sauransu, waɗannan ba su da zakka. To Allah ta'ala ya ce ku ciyar daga abin da muka ba ku na tsarkaka daɗaɗa na halal, na abin da kuka tsirfata da kuma abin da muka fidda muku shi daga ƙasa. Wannan sai Allah ta'ala ya ce wala tayammamul khabitha. Allah ya ce kar ku yadda ku nufi mummuna, ay la tukhrijun naw'ar radi, kar ku fitar da nau'i mummuna min at-ta'ami, na abinci, aw al-hubub, ko abin da ya shafi abin da yake ƙwaya ne, aw thimar, ko na 'ya'yan itace, sai ku dibi abin da yake mummuna daga gare shi ka zaɓe. Ƙila kayi dame 20 wannan gonar kuma yayi kyau sosai, kayi dame 10 a waccan gonar bai yi kyau ba ko kaɗan, sai ka ce zakkar za ka fidda dame 3 daga waccan gonar inda bai yi kyau ba. Allah ya ce kakku yi haka, kuma kakku yi ma Allah haka. Shi ya ba ku, amma kuma ku ce ku fitar da ku nufi mummuna buke, abinda bai da kyau ciki, ku ce shine za ku ba Allah. Wa antum la ta'khudunahu illa ala wajhi al-igmab, alhali ku in ku za a ba, ba ku karɓansa sai ta hanyar runtsa ido, kamar yadda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu suka yi hakan, suka fitar da abin da yake buke na abin da bai da kyau a matsayar zakka. Sai Allah ya saukar da wannan ayar ya ce su daina haka. Kuma yadda in an zo karɓar zakka, shi kuma saboda adalci na Ubangiji, sa'i mai karɓar zakka shi ko ba zai dibi abin da ya fi daraja cikin amfanin gonanka ba ya ce shi ko shi za a bayar zakka. Sai dai a dibi tsaka-tsakiya, wanda ba shi ne na ƙasashe ba ciki, kuma ba shi ne mafi daraja ba. Shi yasa manzo Allah ya gaya ma Mu'adh bin Jabal ya ce iyyaka wa kara'imu amwalihim, hattaranka in ka je wurin karɓar zakka da cin manya-manyan dukiyoyinsu waɗanda suke masu daraja gare su, abin da yake buƙata da aje shi matsayar iri, ko ga dabbobi ne ko ga amfanin gona, kai sa'i mai karɓar zakka ka ce sai shi za a bayar, kai ko kar ka yi haka. Sai dai a dibi wanda yake tsaka tsakiya, yadda shi kuma ba za a karɓi arrade mummuna daga gare shi ba. Wannan shine abin da ayoyi na Alƙur'ani suka ƙara tabbatarwa. Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Allah ta'ala ya ce lan tanalul birr, ba za ku taɓa samun kyautatawa, nagarta, gidan aljanna ba, don an fassara da wannan hatta tunfiqu, sai kun rinka ciyarwa, mimma tuhibbuna, ga abin da kuke so, ba abin da ba ku so ba. A nemi sadakar sutura, tufafi, sai ka tsaya ka dibi waɗanne ne ka barsa waɗanda ba ka iya fita da su, ka ɗauka ka bayar. To in wannan buƙatar wannan ba laifi, shi shi karɓi abinsa, amma dai kai baka yi cikakkiyar sadaka ba. Don haka ka ciyar da abin da rayuwarka take so. Cikin sifar masu imani almuttaquna da Allah ya ambata suratul Baqara akwai wa atal mala ala hubbihi, ya bayar da dukiyarsa ala hubbihi, akan son wannan dukiyar. Don haka kun ga shi ma wannan wani sharaɗi ne a gurin ciyarwa, wani sharaɗi ne a gurin fitar da zakka. Bancin an fitar da abin da yake halal, kuma a fitar da abin da yake mai kyau, kar a nufi mummuna a fitar daga ciki. Don haka a cikin wannan ayar malamai sun ce za a fahimci akwai alhathu ala nafaqa, kwaɗaitarwa akan ciyarwa, wa wujubu zakati fi dhahabi wal fidda, da wajabcin zakka ga abin da ya shafi zinari da azurfa, domin duk suna cikin min tayyibati ma kasabtum, tsirfar da suka yi. A nan azhab wal fidda shi kuma ya ƙunshi hatta nairan mu Ita ma ta shiga cikin azhab wal fidda, domin ita ce matsayar zinari da azurfa. Don haka shi ma ku fitar, kuma kada ku fitar da mummuna. A nan nake son in ɗan yi wani gajeren bayani, musamman dangane da zakka ta kuɗi, saboda yawan tambayoyin da ake yi akan menene nisabi, menene nisabi ga masu son fitar da zakka. To kun ga yanzu nisabi na naira in an kwatanta da zinari gold ya kai kusan miliyan 19 da ‘yan kai. Naira miliyan 19 da ‘yan kai. Bai cika miliyan 20 ba, amma ya fi miliyan 19. Na tsammanin da kusan 414,000. To akwai bayanan da wasu malamai suka yi, saboda abin da aka ce ana fitar da zakka zinari ko azurfa ko abin da yake matsayarsu. Shi zinari in abin ya kai dinari 20, wanda kuma shine 85 grams a halin yanzu na zinari. Shi ko azurfa in ya kai dirhami 200. To yanzu dinari 20 ga kuɗin naira a wannan satin juma'an da ta gabata shine miliyan 19,414,000. To amma dirhami 200 kuɗin azurfa a halin yanzu shine kusan miliyan 1,900,000 da wani abu. To kuma fatawar da malamai suka bayar tun a cikin magabata har malamanmu na wannan zamani irin su Lajnatu Da'ima, zaunannen kwamiti na fatawa na ƙasar Saudiya, cewa ana fitar da zakka daga azurfa. To yanzu da mu bar dukiyoyinmu a ce sai wanda ya mallaki miliyan 20 zai fidda zakka, sai sannan ta kama shi, da mu ɗauki wannan na ƙasa wanda mai miliyan 2 ma ko miliyan 3 in an kwatanta da azurfa kenan zakka ta kama shi, wanne ne ya fi maslaha ga talakawa? Kun ga abin da ya fi maslaha ga talakawa, kai kuma ya fi fiddan ma da kokonto a zuciyarka a ce ka mallaki ka. Kun ga musamman irin yanayin namu na nan da yake ba manyan 'yan kasuwa muke da shi ba, wanda yake da jarin miliyan 10 ma ai shi ma yana ɗaga kafaɗa, shi ma mai dukiya ne ko? Saɓani inda ƙila can 'yan ƙananan kasuwa ƙila za a samu mai miliyan 200, mai miliyan 500. Mu nan wurarenmu mai miliyan 10 mai kuɗi ne. To amma a ce ga ka mai kuɗi kuma babu zakka cikin dukiyarka, to kaga akwai magana. Shi yasa ba bisa hukunci ba, amma bisa fatawa, wanda ya mallaki ƙasa ga haka miliyan 2 ko zuwa miliyan 2 da wani abu ko zuwa sama, abin da bai kai 19 ba, to ya rinka fitar da zakka cikin dukiyarsa ya ba bayan Allah. Ko can dai aka je, in ma ba haka nan na ba dai, shi dai yayi sadaka. Bisa ga aje can kuma a ce an biyo shi, me yasa bai fi suwa ba? Kuma wannan kwanakin baya kwamitin zakka da waƙafi na jiha ya ziyarci wannan garin, wani malami ya musu wannan maganar, suka ce lallai tabbas maganar haka take, don haka su za su diba su ma a hukumance domin su ba da shawara a kai ko kuma su fitar da wannan tsarin, kamar yadda aka samu yanzu haka wasu jihohi sun yi wannan. Kwana-kwanan nan jihar Kano sun yi wannan, sun fitar da tsarin cewa yanzu za a dawo fitar da zakka daga abin da ya shafi harkar azurfa, saboda zinari ya yi nisa. Kwanakin baya haɗaɗɗiyar majalisar malamai ta jihar Katsina su ma sun zauna sun fitar da irin wannan bayani. Don haka amma nan kun ga a hukumance ba a fitar da irin wannan bayanin ba, don haka magana mu ba a dokance ba ne, a matsayar fatawa ne. Wanda yake da irin wannan dukiyar zai iya fitarwa. To shine a nan malam ya ce cikin nan akwai kwaɗaitarwa akan ciyarwa da wajibcin zakka daga zinari da azurfa, wasa'iril amwal da sauran dukiyoyi, wa urudit tijara da kuma haja ta kasuwanci. Domin cikin anfiqu min tayyibati ma kasabtum, wanda yake da shago ko yake tafiye-tafiye a gurin kasuwanci yana wani sana'a, to in shekara ta yi zai tsayar da wannan dukiyarsa, zai tsayar da wannan kayan shagon nashi, Sai a zo ya ga nawa yake da su ƙasa na kuɗi, sannan a buga shagon kuma duk kayan da ke ciki, a buga kuɗinsu nawa suka kama. In an haɗa da kuɗin sun kai nisabi, in sun kai nisabi to zai fitar. Mun fahimci wannan? Abin da yake jujjuyawa, ƙila mai yake sayarwa, to in lokaci yayi nawa ne yake da su a ƙasa a hannu, sannan man nawa yake da shi a je. Tunda ba a fitan ma da wannan man zakka, to sai a buga nawa kuɗinsa ya kama, saboda su ma sun zama urudu tijara, sun zama haja na kasuwanci. Don haka sai a haɗa da waɗannan kuɗin, in sun kai nisabi sai a fitar da zakka. Haka sauran kayayyaki na ta'ammuli su kuma wayannan ba a fidda musu da zakka. Yanzu mutum ya mallaki motar shiga guda 10, ga ƙa'ida ta shari'a ba a fidda musu da zakka. Ya mallaki filayen da ya ajiye, yana son ƙila zuwa gaba ya amfani da su, su ma ba a fidda musu da zakka. Amma Imam Malik ya ce yanzu wanda yake da filaye ya aje su don shi sayar, ba aje su ne don amfanin kansa ba, ya aje su zuwa gaba in sun ƙara tsada ya sayar, to a san da cewa fa suna da zakka. Su waɗannan filayen suna da zakka. Zakkarsu kuma ba keta su za a yi a ba wani ɓangare daga ciki ba. Wasu malamai suka ce abin da zai yi wai kowace shekara sai ya zo a yi ƙimarsu, a ce wannan filin yana miliyan 25, sai fidda zakkar miliyan 25. To in an ce a yi wannan shi kuma kowace shekara akwai takurawa ga mai shi. Sai Imam Malik ya ba da fatawa mafi sauƙi ga wannan, cewa shi bari duk lokacin da ya sayar da shi, duk lokacin da ya sayar da shi, to kuɗin yanzu ba sai sun shekara ba, in dai sun kai nisabi kuɗinsa kawai sai ya fidda masa da zakka. Don haka masu ajiye filaye don su sayar, su ma su ji duk ranar da suka sayar da su, in waɗannan filayen kuɗinsu ya kai kuɗin nisabi, to za su fitar da zakka na shekara guda, kamar yadda Imam Malik ya ba da fatawa, kamar yadda yake cikin littafin Al-Muwatta na Imam Malik. Don haka amma wanda yake da gidaje ya ajiye su ko da haya ya sa ciki, ba su da zakka, sai in kuɗin da ake samu na haya sun kai nisabi, ko waɗannan kuɗin in ya haɗa su da sauran kuɗinsa za su kai nisabi, sannan zai fidda ma kuɗin zakka. Amma su gidajen ainihinsu ba a fidda musu da zakka, kuma ba a cewa bari a yi valuing ɗinsu nawa suka kama gidajen, ai yanzu za su kai kusan miliyan 200, bari ya fidda zakka miliyan 200. Shi ma Allah bai aza masa wannan ba, saboda sauƙaƙawa na Ubangiji. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Haka kuma bashi shi ma wanda baka da tabbaci a kansa, shi ma ba a fidda masa da zakka sai lokacin da aka kai ga karɓarsa. To Ubangiji ta'ala ya ce to ku fitar da haƙƙin Allah na zakka da kuma sadakoki daga waɗannan dukiyoyin naku. Wa'lamu anna Allah ghaniyun, ku sani anna Allah alladhi razaqakum, Allah wanda azabta ku, ghaniyun an sadaqatikum, mawadaci ne akan sadakokinku, mustahiqul lithana'i alai, wanda ya cancanta domin yabo a kansa, hamidun, kuma Allah abun godiya ne, Mahmud, wanda ake gode mane, fi kulli halin, a cikin kowane yanayi mutum ya shiga, a cikin kowane yanayi ka shiga, to ka gode ma Ubangiji. Ubangiji ya cancanta ka gode masa. Ko da ko kana cikin wata musiba, ka yi godiya ga Ubangiji da ya tsayar da musibar a haka. Da ya so sai ya ƙara musibar sama ga haka. Wanda ya rasa ƙafarsa guda, to ya gode ma Allah da ya tsayar da wannan bala'in akan kafa guda. Da ya so da sai ya sa a cire masa hannuwa kuma a cire masa kafafuwa gaba ɗaya, amma sai ya tsayar da shi akan haka, to ya gode ma Allah. Wa'lamu anna Allah ghaniyyun hamid. Allah ya ce ku sani lallai Allah abun godiya ne kuma abun godewa ne. Kuma kada kwaɗayin dukiya ya hana ku fitar da zakkar. Sai Allah ta'ala ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Wa tsaya ne.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah ta'ala ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqr.
Allah ya ce shaiɗan yana alƙawarantar muku talauci. Kana ganin in ka ɗauka ka fitar da haƙƙin Allah wai zai rage, zaka talauci. Na'am. Wa ya'murukum bil fahsha, kuma yana umarnanku da aiki na alfasha. Shi shaiɗan shine yake alƙawaranta muku wannan. Shi ko wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, Allah yana alƙawaranta muku gafara daga gurinsa da kuma falala. Wallahu wasi'un alim, Allah wasi'un mai yalwatawa ne, alimun kuma masani ne. To wannan ayar dai za mu tsaya a kanta in Allah yadda. Muna ganin baƙin da muka yi na kwamitin tafsir daga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna ta jiha, waɗanda suka kawo mana ziyara, wanda kuma kowace shekara sun saba da haka, yau ma Allah ya ƙaddari sun kawo mana ziyara, muna musu maraba da zuwa. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala, yadda Allah ya kawo su lafiya, Allah ta'ala shi mai da su lafiya. Ba sai lana ambaci wanda wane ba, waɗanda za su gabatar da ƙila jawabai za su gabatar da su. Allah ya taimaka, Allah ya saka da alkhairi. Da an kai.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Eh?
Bari a cire wannan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. وصلى الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar da aka gani kuma aka ji bayani daga shehin malaminmu gabatar da tafsiri cewa mun samu baƙi da suka halarci mu a yau wannan rana, kwamiti na tafsiri na jiha waɗanda suka zo domin gana wa idanunsu irin yadda aka gabatar da wannan tafsiri. Kuma waɗannan maluma kamar da suka iso nan, muna musu barka da zuwa, da fatan Allah mana jagora. Insha Allah, wannan shi ya sa muka buɗe wannan tafsiri namu minti 10 kafin lokacin da ya kamata mu rufe, domin sauraren da waɗansu bayanai muhimmai waɗanda suka zo da su. Kamar yadda muka sani, shekara duka sukan zo, sannan suka zo da bayanai masu muhimmanci daga ƙasa da kuma jiha, wanda yana da kyau mu saurara kuma mu yi ƙoƙari amfani da irin abubuwan da muka ji daga bakin su. Da fatan Allah mana jagora.
To, bari ya gabatar. Na'am.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه أجمعين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Da farko muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai komai da kowa, mahaliccin komai da kowa, wanda ya nuna rayukan su kai watan Ramadan, har yau ga mu tsakiyar watan Ramadan, 15 ga watan Ramadan. Kuma a daidai wannan lokaci Allah ya kaddare mun yi baƙi masu daraja daga jiha, ma'ana ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jiha. Waɗannan baƙi, baƙin girma, baƙin karramawa, baƙin Allah, Waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara sun ziyarce mu domin mu fa'idanta daga gare su, la'alla su ma suna iya fa'idanta daga gare mu. Don haka na farko dai muna lale marhabin da waɗannan baƙi, muna musu fata alkhairi, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara kiyaye su. Da yake baƙi ne waɗanda kwamitin na tafsiri na jiha ya rarraba ayyukansa, muna da gundumomi guda emirate kenan guda huɗu. To akwai waɗanda aka ba Gwandu Emirate da Argungu Emirate, akwai waɗanda aka ba Yauri Emirate da Zuru Emirate. To su waɗannan suna cikin waɗanda aka ba Gwandu Emirate da Kebbi Emirate, ma'ana Argungu.
Na'am.
Wanda a ƙarƙashin wannan kwamiti akwai jagoransu, shine Sheikh Ibrahim Bayawa, MC na ƙungiya na jiha baki ɗaya, shine yake jagorantar su, gashi tare da mu. Sannan akwai sakataren kuɗi na ƙungiya baki ɗaya na jiha, shine Malam Yusuf Kawa. Sannan a ƙarƙashin su, shi ma wannan cikin kuɗi ko dai ya nuna. To, sannan akwai protocol na ƙungiya wanda shi ne Ibrahim Suru.
Malam Ibrahim.
Sannan akwai shi ma babban da ne mukamin shi, don shi ma babban mukami ne a cikin agaji. Eh, amma mukamin nasa na suna ga shi mai cita uku. Me mukamin sa? State intelligence. Yawa, state intelligence na agaji na jiha baki ɗaya. Malam
Gaskiya ne.
Malam Bello Bunza, Birnin Kebbi. Malam Bello Bunza, Birnin Kebbi.
A dai tsaya.
Mun ba su sashi ne, mun bi sashi. Sannan daga ciki akwai Malam Ɗahiru, shi kuma yana da mukami a cikin agaji.
Shi ma intelligent officer.
Intelligence, shi ma intelligence ne na agaji da sauran tawagarsu. Muna da marhaban da ku, muna kuma abin nan fatan alkhairi gare ku da kuma cewa Allah shi ne muku gaba akan wannan aiki da kuke yi na ziyarar ganin da ido da irin wannan da malamai suke toyawa a wajen tafsiri. Yana yiwuwa a ciki a samu mulahazoji, ma'ana wasu abubuwa da ya kamata a ce an ƙarfafa gwiwa, kuma ya yi akwai sako wanda daga ƙasa da jiha kamar yadda aka yi bayani yanzu. Da haka yanzu ba da ɓata lokaci ba, zan gabatar da shugaban wannan kwamiti, a Sheikh Ibrahim Bayawa, MC na ƙungiya baki ɗaya. Tafaddal mashkuran ma'ajuran muwaffaqa.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai jama'a,